أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Har wa yau an rawaito daga al-Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, cewa yana cewa: man zalama sallallahu alaihi man yazlimuhu aw ala aqibihi aw ala aqibi aqibihi. Subhanallah. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wanda ya zalunci, to fa sai Allah subhanahu wataala shi ma ya danƙara masa wanda zai zalunce shi, ko kuma dai ya zalunce shi, ko kuma Allah subhanahu shi ma ya zalunce shi kamar yadda ya zalunci wannan, ko kuma a'a, Allah subhanahu wataala ya danƙara ya sanya wani wanda shi ma zai zalunce shi, menene, amma ta me? Ta bayan zuri'arsa, ko kuma a bayan bayan zuri'arsa. Ma'ana matuƙar kai zalunci, to ko da baka ga sakamakon wannan zaluncin da kai ba, to fa ka ja ma zuri'arka da za ta zo a bayanka, waɗanda suka bi nahaji irin naka, su ma Allah ta'ala zai kawo musu wani wanda zai zalunce su, ko kuma su, ko kuma a'a, wasu su ma waɗanda suka biyo bayan su. Daga cikin sharri na zalunci kenan. Sannan a wata ruwayan kuma ana cewa az-zulmu asra'u shay'in aw asra'u shay'in ila ta'jili niqma wa tabdili ni'ma. Subhanallah. A cikin ruwaya yake cewa zalunci shine abu mafi sauri wurin me? Wurin gaggauta ni'ima, abin da yake saɓanin ni'ima. Sannan kuma zalunci shine abu mafi sauri wurin canja ni'ima. Kana cikin wata ni'ima, Allah subhanahu wata'ala ya baka ita, ni'imar nan ta lafiya ne, ta dukiya, to fa matuƙar ya kasance kana zalunci, kana zaluntan bayan Allah, to fa a kwana a tashi sai wannan ni'imar da kake ciki ta koma ta canza, ta tashi daga ni'ima, ka koma cikin halin ha'ula'i. Wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana sakanta ma bayinsa wanda aka zalunta tun a nan duniya. Shi yasa akwai wani rana wani sarki, an taɓa yin wani sarki azzalimi, da ya kasance ɓarawo ne, sai ya tuba. Wata rana ya fito tare da fadawarsa, ya biyo ta wani gona, sai ma'abocin wannan gonan yana bakin ƙofar wannan gona, sai ya hangi sarki, sai sauri ya je ɗauko ma sarki ababen gona na ci, su abubuwa haka dai, su kamar mu ce ayaba da su ababen kayan marmari dai haka misali. Ya zo ya kawo ma sarki domin sarki ya ci, yana ganin ya yi ma sarki abin arziki. Sarki na ganin shi kawai sai ya amsa wannan abin da ya bashi, sannan ya umarni ga fadawansa akan su murɗe ma wannan bawan Allah wuya. Fadawa suke mamaki, amma dai hakan nan suka bi umarnin wannan sarki nasu, suka kashe shi, suka murɗe mai wuya. Su suke tambayan shi, me yasa ga abin da ya yi mana kuma a ce mun kashe shi? Sai sarkin yake ce musu, ai a da kafin in zama sarki na kasance ɓarawo, kuma wannan mutumin ya san ni kuma ya san da cewa ni ɓarawo ne. So yanzu kuma da ya ganni ya gane ni ne, so na ji tsoron ya je ya baiwa wasu mutane labari, labari na ya je yaɗu a gari, shi yasa na daƙile yaɗuwar labarin, na sa aka kashe shi tun anan. Duba zalunci. Amma kuma abin da sarkin ya manta shine su kuma fadawan da yake ba ma labari yana da tabbacin cewa ba za su je su faɗa ma wani ba. Kun ga kenan ya gudu bai tsira ba. Ya zalunci wani domin ya rufa ma kansa asiri, amma kuma bai san cewa ya daɓa ma kanshi wuƙa ba ne, domin gashi da bakinsa Allah ta'ala ya matsa bakin shi, ya bayyana abin da ya ƙoƙarin rufewa, ya bayyana shi gawa ga sarakunan da ke ga fadawan da ke tare da shi. Wannan shine sakamako da Allah subhanahu wata'ala yake ma maƙaryaci kuma yake ma azzalimi. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.